Sana'ar da yake nemo halali. To wai zai haƙura ne ya haɗa, zai nemi izinin baban ne ya haɗa duk biyun, ga gwagwarmayar aure ga ta karatu, ya haɗa da addu'a ko ya zai?
Wato ni shawarar da nake ba iyaye, duk ɗan da ka ji ya ce maka zai aure, to ka ba shi dama yi. Akwai abin da ya hango. Ka ga ba a gabanka ake karatun nan ba. Da maza da mata ne a cakuɗe can inda ake karatun. Wata ta'iwa ta liƙe masa, ko ma ɗaki ɗaya suke kwana. Kai nan baka sani ba, kana nan gidanka. In ka ji ya ce zai aure, to mutumin kirki ne ɗanka, ba shi dama yi. Ko taimaka masa dingayi ya auren, mutuƙar yana kan hanya. Amma sai ka gama karatu, yaushe ta ake gama karatun? In dai ba gani kai cewa auren zai lalata karatun ba, yayi aurensa yana karatunsa, ka sama masa security, ko ina ya shiga da matarsa. Haka yarinyar ka tace, baba ina jami'a amma na samu miji, ina son ka ban dama a aure, nemo mutumin kaga ya cancanta ka bashi. Tana aurenta tana karatunta, ta ƙarasa karatunta da mijinta a hannu. Wannan abun iyaye su dinga tunani a kansa. Amma akwai waɗanda suke wa 'ya'yansu irin wannan cewa ni ba zan aurar da ita ba sai ta gama karatu, ta gama karatun kuma lokacin kuma kowa ya gudu. Ko shi yaron da kace ba zai aure sai ya gama karatu, ya je ya samu wata ta liƙe masa, su je su ta yi lalata. In ya ji daɗin lalata sai ya gama ce kai ni baba na ma fasa auren. Ba yanzu ba. Sai daga baya ka ji an ce ɗanka ayi ga abin da yake yi. Saboda haka ba kai kace faye ba, shi ya zo ya baka shawara kuma yana da 'yar sana'arsa, to ni shawara ta ka bashi dama ya aurensa.
Tambaya ta biyu an amsa ta, ta uba ce, uba ne da yake zama ga 'ya'ya sun gama diploma, ya ce dole sai sun digiri, suna son aure yaƙi, kuma kun ga an riga an amsa ta. Ta uku ita ce a ja kunnen iyaye mata da suke haɗa kai da 'ya'yansu su dinga cin amanar iyaye maza, su hana a riƙe waya, su hana shiga tsiraici, in sun fita sai uwar ta sa 'ya'yansu. Wannan nasihar ita ce abin da aka nema daga.
Lalle akwai matan da ba sa ba mazan su haɗin kai wajen tarbiyyar yara. Duk abu kana ginawa tana rusawa, kana faɗa tana ɓatawa. Akwai wanda ma uban fashi zai ce ta sa hijabi in za ta fita, sai uwar ta ce wato in ta sa hijabi wa zai ganta a hijabi har ya ga kyanta har ya zo zance. Sai ta ce wa yarinyar, yi kwalliya ki sai ki ɗora hijabin a kai, in kin fita inda babanki ba zai ganki ba cire hijabin ki saka a jaka ki ci kwalliyar ki jama'a su ganki. In za kin kusa zuwa gida sai ki ɗauko hijabin sai ki mayar. Wai wannan uwa arziki ce? Ke kike nuna aiki abin da za ta yi na rashin kirki? Kuma in yaran suka shiga bala'i sun fi kowa kuka da ɓacin rai. In aka ja ka ɗauko mata ciki ko aka lalata ta, ita ce za ka tafi kowa ɗora hannu aka, kuma ita za a fi yi wa gori a cikin mata. Saboda haka ina gan ka samu mace mai hankali wacce za ta kula maka kuyi tarbiyyar 'ya'ya, ku haɗa kai da ita kuyi tarbiyya. In ka samu mace ko mara hankali wacce kana gina tana rusa, wallahi ka tsaya kai jan ido, ka sa doka mai tsanani akan yakka, don kai za a ɓata wa suna, kai za a zo kuma ana zagi a gari cewa ka kasa kula da yakka. Saboda haka a kula, Allah ya ba mu ikon kula da tarbiyyar 'ya'yanmu mazan da mata.
Tambaya ta ƙarshe ita ce neman jan hankali ga matasa suna wasa da sallah ko sun bai ban muhimmanci.
Wai, wannan wani gagarumin abu ne. Shi harkar bal ɗin na harka ce ta duniya gaba ɗaya. Ba wai iya Najeriya ko Kano ko Rana ba ne. Duk duniya ne Turawa sun fito da wasanni sun musu rijista. Wasannin nan ɗaruruwa ne. Amma ita bal ita ce ta kowace shahara a cikin nau'in wasannin. Amma wasannin yanzu har da na zabga mari. Kwanan da na ga ana gasar zabga mari. So ne tsaya a gaban wani sai daddage sai zabga masa mari. Shi ma sai ya daddage zabga masa mari. To kun ga abin ya fara nisa.
Iyo kala kalan wasanni suna nan, ko akwai wanda yake jan hankalinsa. Amma abinda malamai suke cewa, duk abinda zai hana ka sallah haramun ne, ko da neman kuɗi ne. Dan Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Da Allah iya wasu ya ce wasu mazaje ne wanda neman kuɗi da kasuwanci baya hana su ambaton Allah da kuma yin sallah. Kuma Allah ta'ala ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ko giya cikin laifinta da Allah ya faɗa cewa tana hana mutane ambaton Allah kuma tana hana sallah. To kaga ashe duk abin da zai hana sallah, ko ya saka kai wasa da sallah, ko neman kuɗi ne, ko kasuwanci, dan ba abin da yafi sallah bayan tauhidi. Bayan imaninka da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba kuma wani abu da zaka yi wa Allah wanda ya kai sallah. Da haka in mutum ya ga yana wasa da sallah, to ya barar da duniya, ya barar da lahira. Dan ba a samun duniya mai kyau da nutsuwa a cikinta sai da sallah. Ba a samun lahira ta kyau sai da sallah. In ma an je lahira, hisabin da za a fara yi akan sallah ne. Kuma sallah ita ce ibadar da kowane hali ka shiga, in dai da hayyacinka, wallahi sai ka yi sallah. Akwai sallar yaƙi, a yaƙi ma ake, amma Allah ya ce ai sallah. Wai za kunta fi fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Allah ya ce ko ana yaƙi ku yi sallah, ita ake kira salatul khawfi. Akwai rashin lafiya, ko ba ka da lafiya sai ka yi sallah, shi ake kira salatul marid. Mai Ahadari ya ce sallah ana ba da ita ta fuska bakwai. Ka yi ta a tsaye, lafiyar kalau ka yi ta a tsaye, baka jingina da komai ba. Idan baka da lafiya, an yadda in ka kasa a tsaye ka jingina, in ka kasa ka zauna ba tare da ka jingina ba, in ka kasa ka zauna ka jingina. Hali huɗu kenan: tsayuwa ba da jingina ba, tsayuwa da jingina, zama ba jingina, zama da jingina. Sai aka ce daga nan ko mutum zai iya kwantawa akan kwiɓinsa na dama ko kwiɓinsa na hagu, ko ya rigingine ya sallah a haka. Kai ko da idanka sai ka yi sallah. A ce ba inda yake motsawa a jikinka sai idanka, to dole a gaya maka lokacin sallah ya ka kifta ido ka yi ruku'u, ka kifta ido ka yi sujjada, ka kifta ido ka ɗago, ka kifta ido ka yi tahiya, ka kifta ido ka yi sallama. Guda Allah ba zai ɗauke maka sallah ba mutuƙar kana cikin hankalinka. In kaga sallah ta sauka a kanka, to baka da hankali. Rufi alƙalamu an salasin, yaro ne kai ko mahaukaci ne kai ko bacci kake. Amma in ba haka ba, alƙalami duk da ka shiga yana binka. Kuma sallah aka ce in lokacin sallah zai fita babu ruwa ai taimama, in ba abin taimama ai sallah haka. Lokaci zai fita ga najasa a jikinka, ba abin da zaka wanke, kai sallah haka. Lokaci zai fita kana tsirara, ba riga ba wando, kai sallar tsirara in lokaci zai fita, saboda muhimmancin lokaci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bari har rana ta faɗi bai la'asar ba, asarar da ya kamar an kona gidansa ne da matansa da 'yansa da dukiyarsa baki ɗaya. Gashi ba dalilin da mutum zai ƙi yin sallah ko ya wasa da sallah ko ana sallah. Akwai wani majalisi da nake wata unguwa, sai ranar majalisin sai na ga ba kowa. Na ce me ake? Aka ce yau final ake yi. Na ce to ina limamin masallaci? Aka ce shi ba tafi kallon final. Na ce ina lillahi. Na ce to ni ma ko kallon final din zan tafi ne. To kowa ya watsi an tafi kallon final. Na zo ne inna alhamdulillah na hamadu nasta'inu, ban ga kowa ba. Na ce wai me yake faruwa a unguwar nan ne na ga yau majalisin namu ba kowa? Aka ce ai yau final ake yi, final ake bugawa, duk an tafi kallon final. Kuma daidai magariba, ladanin da zai kiran sallah babu, limamin da zai kiran sallah a majalisin duk sun tafi kallon final. Na ce to abin ya yi ƙarfi. Bal ɗin nan musifa ce, masu yin ta da masu kallonta. Wasu guraren har faɗa take haɗawa da rigima. Akwai waɗanda suka yanka safa wai saboda wani kulab na Turai ya ci wani kulab na Turai, suka yi addu'a, suka yanka sa, suka yi addu'a. Ba su yi addu'a kan Allah ka zama lafiya a Najeriya ba, amma suka yi addu'a kan wani kulab ya ci wani kulab. Su waɗannan 'yan Arsenal ne, waɗannan 'yan Manchester, waɗannan 'yan kaza. Akwai ma wanda ya saki matarsa akan bal. Auren nan da muke magana kai ya mutu, to akwai bal ɗin da ta kashe aure. Shi mijin yana wani kulab, ko ɗan Manchester ne ko ɗan wace ce.
Ita ma tana wani kulab. Sai aka zo ana kallon bal. Sai aka ci kulab ɗin mijin. Sai matar ta tuntsire da dariya, sai ya wanka mata mari. Sai ta zage shi, sai ya sake ta. Ta tafi gida tana kuka. Ita gawa mata, me faru? Ita mijina ne ya mare ni ya kuma sake ni. Me faru? Wai daga ana bal an ci kulab ɗinsa, shine na dariya, shine ya mare ni. Wannan ne kulab ɗin mijin naki? Ya faɗa ci, ai ni ma kulab ɗina kenan, ji uban. Ya za a ci miki dariya? Ai kulab ɗina ne ni ma. Wannan biki kyau, ya za ki haka? Wato kenan ita ma ko da uwarta ce za ta yi dariya ita ma da an sake ta kenan. To kaga musifar ta tsallaka nan? Sai ka shiga ƙasashen Laraba za ka ga musifar bal. Kana gamuwa da Balarabe wallahi dan bal zai fara tambaye ka. Ba zai tambaye ka ina su Sheikh wane ina su a'a, zai tambaye ka wani dan bal. Tun ana Rashid Yaqin suke tambayar mu. Ta'rifu Rashid Yaqin? Ci a'rif. Ta'rifu? Ci a'rif. Ka san Rashid Yaqin? Tun ana wancan lokaci. Balle yanzu aka zo kowa sai sun tambaye ka wani shahararren dan bal za su fara tambaye ka a ƙasar ku. Wanda kaga shi nan duk girman ƙasar nan taku da amfaninta ɓangaren bal ne kaɗai fi damunsu. To wannan shine halin da ake ciki. Bal ta riga ta kama zukatan matasa. Ko ka ce a daina ma ba daina za a yi ba. To ƙara ka ce a dinga tsayawa ana sallah. Ko in ana bal lokacin sallah yayi ko kallo ake koyi ake a dakata a yi sallah. In ko za a ci gaba da yin bal ana sallah ko ana kallon bal ana sallah to komai ya ɓaci. Da lima ya ce Allahu akbar a kashe talabishin. Lima ya ce Allahu akbar a busa tashi ko a busa dakatawa ko tsayawa a ji a yi sallah a dawo. Ko kasuwa kake yi kana tsakar siye aka ce Allahu akbar Allahu akbar ka ce tsaya mu je mu yi sallah mu dawo. In ka ja na mu karasa to abu ya ɓaci. Ko karatun Qur'ani kake aka kira sallah rufe sa alama ka je kai sallah ka dawo. Ita sallah yanke komai take. Abinda ba za ta yanke shi ba kuma sai a yi tare kamar yaƙi. Tunda ba za a iya dakata yaƙi ba aka ce to ai sallah ana yaƙi. Ciwo ai sallah ana ciwon. Tafiya aka ce ai sallah a cikin tafiyar. Shi ake kira salatu ahlul a'zar. Da rashin lafiya da tafiya da yaƙi duk ana yin sallah a cikinsu. Da haka ake kira salatul musafir, salatul marid da kuma salatul khawfi. Amma baka ji ana cewa ga azumin marid, ga azumin khawf, ga azumin musafir. In kana halin tafiya sai a ɗauke ma azumi, in baka da lafiya a ɗauke maka azumi. Amma ko ba a ɗauke sallah. Shi yasa da tauhidi da sallah kakkai wasa da su, su ne jarinka a lahira. Kan mutum ya wasa da imaninsa. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farad aini. Ka san tauhidi kuma ka san imani, ka san hukunce hukuncen abin da ya zama wajibi na farilla a kanka, sallah, azumi, zakka, haji. Da haka matasa kalubalen ku, in ku kana wasa da sallah to komai yadda ka rikita sallan nan komai naka sai ya rikici. Wallahi ba za ka ji daɗin bacci ba, ba za ka ji daɗin kasuwanci ba, in kai kuɗi ba za ka ji daɗinsa ba, in kai ilimi ba za ka ji daɗinsa ba, in kai sarauta ba za ka ji daɗinta ba. Ba dai daɗi kake so da kwanciyar hankali ba. Wallahi kana watsi da sallah sai Allah ya cire maka nutsuwa da kwanciyar hankali. Wani baccin ma ba za ka yi shi ba sai ka sha ƙwaya. Ga kuɗi amma ba kwanciyar hankali, ga ilimi ba kwanciyar hankali, saboda ka yi wasa da sallah. Fa khalafa ba'da khalf adaa'u salata wattaba'u shahawat. Ko ƴan wuta abin da za su fara tunawa na laifin da ya kai su wuta shine rashin sallah. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Me ya kai ku wuta? Su ce ba ma sallah. Sallan ma ba wai ka yi ta yadda ka ga dama ba. A fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wanda suke shagala ga barin sallar su, su ki koyan iliminta ko su ki yin ta daidai ko su dinga caccaken kuciya. In za ka yi sallah ma kai koyi da dabbobi shida, to sallah ka ta faɗa matsala. Dole ka kiyayi sallah irin ta Ka kiyayi zama irin na biri a cikin sallah. Ka kiyayi shimfiɗa hannu irin na kare. Ka kiyaye durƙuso irin na raƙumi. Ka kiyaye caccake irin na kuciya. Ka kiyaye kaɗa hannunka kamar yadda jelar doki take. Ne na shida. Guda shida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dabbobin da aka hana koyi da su a sallah. Iltifatus ta alabi, waiwaye irin na dila. Ka san dila yana shan ruwa yana waiwaya, yana shan ruwa yana waya. Yanzu wanda muka ga yana sallah, akuya sai ya daure a kafarsa ma yana sallah, yana haka yana haka. Wani kuma siyasa ake ana yan jam'iyyarsa za su wuce yana sallah, ko sai haka ya daga hannu yana ruku, ya ji taken jam'iyya za a wuce yana sallah, kawai sai ya haka ya nuna alamar fatin da yake yi. Kana sallah garma kalla, ina magana wani fati. Wannan fa ba masu yin sallah kenan, suna yin ta a wutsune. To wani ma ya daina. Wani kuma kaga yadda yake sallah, kai ka san wannan sallar ba sallah bace irin wacce aka koya masa. Ba kyakkyawan ruku'u, ba kyakkyawan sujada, ba kyakkyawan tsarki, ba nutsuwa, ba cikakken karatun Fatiha. To ina sallah za ta tsaya? Abdullahi dan Mas'ud ya ga wani yana sallah, yace haka kake sallah? Yace haka nake. Yace to ko ka shekara 70 haka ba kai sallah ko raka'a ɗaya ba. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka je kai sallah, san baka iya sallah ba. Ko mai qawaidi yace mana illa iza akhadha wasfaha an alimin, sai mutum ya je gaban malami ya koya masa sallah. Wanda ya sallah da aka tambaye shi hal ta'rifu fara'idaha wa mustahabbatiha wa kaza, yace ana usalli kama ra'aytu an-nasa yusallu. Sallah fa kana yi kenan. Aka tambaye ka ya sallah ne, ce wallahi ni dai ina sallah ne yadda naga ana yi. Aka ce fala salata lahu. In dai har wai dan kaga ana sallah a gari ne kai ma kake, ta zama al'ada kenan. To baka da sallah. Sai ka je gaban malami ko ya sallah ka gani, ko kai sallah ya gani, ko kai ka yi ya gani ya maka gyara ya ce ta yi daidai. Har da ƙwarya ake zuwa da za a koyar da sallah, a ɗora maka ƙwarya a cika ta da ruwa a sa a gadon bayanka, a ga ina ruwan zai tuntsire don a daidaita bayanka kada ya gaba kai ya baya. Da ƙwarya ake zuwa a kama kanka a ɗaga a daidaita, ka yi sujjada a ga ina tafin hannunka ya tsaya. Saboda abubuwa guda bakwai ake so su yi sujjada, da goshi da hanci da tafukan hannu da gwiwoyi da kuma yatsun kafa. In ka zauna ya kake zama kafin ka koma, in za ka tashi ya kake tashi, in za ka taho ya kake tahowa. In an samu larura a cikin sallah dan ƙari ko ragi, to nan rigiman ma take, za a yi ƙabali da ba'adi. Yasa ake cewa ne ai ya san ƙabali da ba'adi, saboda Bahaushe ba abin da yake wahalar da shi irin ƙabali da ba'adi. Yasa sai a ce ai wannan malamin ya san ƙabali da ba'adi, to ya cika malami kenan. Shine babbar shaidar da Bahaushe zai ba, ya ce ka san ƙabali da ba'adi, qabla salamu da ba'da salami. To jama'a mu kula da sallah, matasa ku tsaya ku kula da sallah. Inna salata tanha anil fashai wal munkar.
At-takbir. Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah ya biya duk bukatunsa na alkhairi, yadda ya faranta mana Allah ya faranta masa. Kafin a rufe taro da addu'a, akwai abu ɗaya da ya kamata mu lura a laccar da malam ya yi. Saboda ƙwarewarsa, ba fa littafin da za ka ɗago a wannan maudu'in da ba zai ta lissafo maka irinsa haka da ba. Amma kun ji ya kawo littafin da ba ku sani ba. Misalin ahalari ke, askari, mukutasar, ƙawa'idi, ya fa san sauran duk da ba ku san su. Saboda ne haka ake yi wa mutane wa'azi a biyo wasu abin da suka sani. Don haka a lura da wannan ƙwarewar tana da rana. Allah ya saka wa da alkhairi. Allah ya saka wa da alkhairi. Kai tsaye, bayan godiya ga dukkan waɗanda suka ba mu gudunmawa wajen samun nasarar wannan karatu, zan gayyaci na'ibi na masallacin Juma'a na tsohon garin Rano Maja, a Sheikh Malam Adamu Sabo Jabir, ya zo ya yi mana tare da